Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 53. Baba Asabe sun fito tsakar gida, ta tsaya tana jiran Malam Awalu. Baba Jima ya fito daga ɗakinsa, Umma na biye da shi ya ce, "Mu je." Baba Asabe ta yi gaba har lokacin Zaliha tana jikinta. Umma ta ce, "Sani Zaliha, Allah ya sauwaƙe." Baba Asabe ta juyo ta maka mata wata uwa harara, sannan ta yi gaba abinta. Ita dai Umma bata ce komai ba. Ta girgiza kai tana mamakin Asabe da halinta. Wato matar nan ba za ta taɓa sauyawa ba kenan? Ta sauke numfashi ta shige wata falanta. Bayan sun je bakin titi, Malam Auwal ya tare musu Napep suka shiga. Sannan suka nufi wani private hospital mai ɗan sauƙin kuɗi da ke nan kusa da unguwar tasu. Sun je asibitin, yanzu haka suna zaune a gaban wata nurse. Bayan nurse ta tambayi Zaliha abin da ke damunta. Zaliha ta faɗa mata da ƙyar. Nurse ɗin ta rubuce rubucenta, sannan ta kalli Zaliha da ke cikin baba tana sauke numfashin wahala. "Kina da aure ne?" Baba Asabe ta saurin cewa, "A'a, ba ta da aure." Nurse ɗin ta mai da dubanta kan takardar gabanta. San ta yayi wata fefa ta rubuce rubucenta, ta miƙa Baba Asabe ta ce, "Ku je lab, akwai gwajin da za a yi mata. Idan kun gama sai ku dawo nan." Babu musu Baba Asabe ta karɓi takardar. Sai ta kamo Zaliha suka fito daga ɗakin. Malam Awal da ke tsaye a gefe daga waje yana jiran su. Ganin sun fito ya sa ya nufo su yana tambayar su Baba Asaben sun gama ne? Baba Asaben tana kallon sa ta ce, "Sun tura mu ɗakin gwaji ne." Malam Awal ya ce, "To mu je." Bayan sun je aka karɓi takarda aka ce su jira. Zaliha kuma ta shiga ciki. Babu musu suka yi hakan. Bayan wasu mintuna Zaliha ta fito daga cikin lab ɗin. Suna zaune suna jiran sakamako kamar yadda aka ce musu. Ba awa mintuna 30 ba, wata lab ta fito daga ɗakin gwajin riƙe da takarda a hannunta. Tana murmushi a fuskarta ta ƙarasa inda su Baba Asaben ke zaune. Ta ce, "Zaliha Awwalu." Zaliha ta ɗaga kai tana kallonta. Baba Asaben ta ce, "Ga mu." Nurse ɗin ta ce, "Congratulations, Allah ya raba lafiya." Ta ƙarasa faɗa tana murmushi. Baba Asabe cikin ɗaurewa kai ta ce, "Ban gane ba dakta. Kamar ya Allah ya raba lafiya?" Nurse ɗin ta ce, "Eh mana, ciki ne da ita har na tsawon wata 3 da kwanaki." Ta miƙa musu takardar. Malam Awal ne ya karɓi takardar yana dubawa. Baba Asabe da ke zara ido waje ta bi takardar da Malam Awal ya karɓa da kallo. Gabanta yana wani irin mugun faɗuwa. Sai kuma ta kalli Zaliha, wacce ita ma saboda firgici ta miƙe daga zaunen. Sai ga ta dangwangwar akan kafafuwanta. Tana kallon lab ɗin ta ce, "Ciki kuma likita? Wallahi ni dai ba ni da komai." Ta faɗa tana kallon Baba Asabe jikinta na rawa. Baba Asabe ta kalli Zaliha kafin ta kalli likitan ta ce, "Malama, ko dai kun manta sakamakon wani kwa bamu? Ita ba wannan yarinya ce, ba ta taɓa yin aure ba." Nurse ɗin tana girgiza kai ta ce cikin rashin fahimta, "A'a, ya mu da aikin mu, amma ki ce wai result ɗin wata muka bata, nata ne mana, ba ga sunanta na jiki ba?" Ta faɗa tana nuna takardar da ke hannun Malam Awwalu. Baba Asabe ta bashe da kuka ta ce, "Wallahi ƙarya ne, Zaliha ba ta da cikin komai." Malam Awalu da sai a lokacin ya ɗago da kansa, da kalan takardar da yake baya ko kiftawa, domin shi tsabagen shock ɗin da ya shiga ma ya sa ya kasa magana, amma da za a buɗe zuciyarsa wallahi ta fi mata Baba Asabe shiga damuwa da ƙunci. Ya kalli lab ɗin ya ce, "Ki je likita, ai ba za ki ƙarya ba, babu komai, mun gode." Nurse ɗin ta juya ta tafi tana wigen su. Malam Awul ya juya ya daka Baba Asabe tsawa da ke kuka tana rantsuwa ƙarya ake wa Zaliha ba ta da ciki. Idanun sun kaɗa sun jajir ya ce, "Su da aikin su, amma ki ce ƙarya suke yi Asabe? Za su yi miki ƙarya ne? Ai ke ma kin san wasa kike yi, ba za su taɓa mata ƙarya ba. Na tabbata ke ma kin san Zaliha tana da ciki, saboda duk mai hankali ya kalle ta zai san da haka." Ya ƙarasa faɗa cikin ɓacin rai. Sai a lokacin Baba Asabe ta juya tana kallon Zaliha yadda ta yi fari fata da ita. Take ta gaskata zancen Malam Awalu. Ta kalli Zaliha da ke rera kuka ta ce, "Waye miki wannan cikin, Zaliha?" Ta faɗa tana shaƙo ta. Zaliha ta ƙi magana sai kuka. Baba Asabe ta ce, "Wallahi malam, zubar da cikin nan za a yi." Malam Awalu ya mata wani kallo ya ce, "Wallahi baki isa ba. Yadda kika sa ta yi cikin nan, wallahi sai ta haife cikin nan kin gaji kanki. Tunda duk waye jawo idan ba ke ba, ko kin ɗauka duk abin da kuke yi ban sani ba? Duk wani motsin Zaliha babu wanda ban sani ba. Dama jiran irin wannan ranar nake yi, sai gashi ta zo cikin sauƙi. Lokacin da nake hana Zaliha shiga mota saurayi, me yake ce min? Na ga ƙaryata ne kuka daga ke har ita. Ai dama na faɗa miki ba zan ƙara shiga harkar yayanki ba. Duk abin da za su yi kuwa, saboda kima da bakinki kike faɗa. Me abin damuwa? Na ga kayan kwaɗayi ake kawo muku ku shige ɗaki ku cinye ke da 'ya'yanki. Ko kin ɗauka duk ban sani ba ne ba? To ga sakamakon kwaɗayi nan. Ai da duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a motar wulaƙanci ne." Malam Aule ya faɗa kamar zai saka ihu. Domin wallahi ya Baba Asabe shiga tashin hankali. Ita ko Baba Asabe kuka ta saka ta ce, "Wallahi ni ban faɗa haka ba, kuma wallahi sai an zubar da cikin nan. Wato so kake makiyasi min dariya ko?" Malam Aule ya ce cikin ɓacin rai, "Wallahi Asabe, baki isa an zubar da cikin nan ba. Dole sai Zaliha ta haife cikin nan.
Kin ga abin da kika shuka. Kuma wallahi idan kika zubar ko ban sani ba, wallahi a bakin aurenki. Ya kalli Zaliha da ke kuka ya ce, ke ma idan kika bari aka zubar da cikin nan, wallahi sai na tsine miki albarka, sannan in kore ki daga gidana. Daga aka yi daka musu wata tsawa da sai da suka tsorata ya ce, ku wuce mu tafi. Baba Asabe tana ji tana gani Malam Aure ya sako su a gaba ya ce su tafi gida. Baba Asabe a zuciyarta kuwa ta ƙudiri aniyar wallahi sai an zubar da cikin nan. Ko Malam Aure bai sani ba ne ba. Zaliha ko sai kuka take kamar ranta zai fita. Domin wallahi bata ɗauka ciki zai shiga ba. Ba kuma cikin kowa ba ne, ita dai ta san sai na Alhaji Tanko. Tunda shi kaɗai ne take kulawa. Baba Asabe ta daka mata tsawa tana zagin Zaliha ta ce, kuma ko ki faɗi wanda ya yi miki cikin nan ko kuma in yanka ki. Zaliha ta ƙara sautin kukanta. Shi dai Malam Awolu yana jin su. Ji yake kamar zuciyarsa za ta yi bindiga. Domin duk wannan abin da yake yi dauriya kawai yake yi, amma ya fi su shiga cikin tashin hankali. Cikin shege a gidansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ya ta maimaitawa a cikin ransa. Da daddare AA yana falonsa a kwance wajen ƙarfe 10:30 na dare, domin gaba ɗaya gajiya yake. Yau da wuri ya dawo daga ofis ɗin, ya lamshe idonsa amma ba bacci yake yi ba. Take aikin da zai ya faɗo masa a rai. Hakan ya sa ya miƙe daga kwancen da yake zuwa bedroom ɗinsa. Ya ɗauko laptop ɗin shi ya zauna a gefen gadonsa yana dubawa. Ya shiga email ɗinsa yana neman aikin da ya ba Rukayya ɗazu a ofis domin ya ce ta tura masa. Ya shiga domin ya ga ko Rukin ta tura masa da abin da ya ce ta tura masa. Sai dai bai gani ba, sannan bata turo masa ba. Take ransa ya ɓaci. Lalle yarinyar nan ta raina masa hankali. Ya miƙe a fusace ya koma falo ya ɗauko wayarsa. Ya lalubo lamba ɗinta ya danna. Yana jin yadda take ringing amma bata ɗaga ba. Sai da ya mata miss call biyu. A na uku ya ji wata kasalalliyar murya ta yi magana. Ruki da ke ta barci, domin ta wajen ƙarfe 9 na dare ta kwanta, saboda ya gaba ɗaya ma a gajiye take. Tunda ta dawo gida ta aikin da ya yi ya bata, ta ji ta yi mugun gajiya. Hakan yasa tana yin sallar isha'i ta kwanta. Ta ji waya tana vibration da ke a gefenta saman kanta ta ajiye, shi yasa ta ji ta. Ta lalumo ta cikin yanayin bacci. Bata ma duba mai kiran ba, ta ɗaga. San ta kai kunnenta da wata kasalalliyar murya ta sallama. AA Arab da ke jinta ya ji wani abu ya soki zuciyarsa. Amma sai saurin kawarwa. Cikin husky voice ɗin sai ce, "Ke." Take Ruki ta tashi da kwancin da take tana murza idonta. Jin muryar wanda ta ɗauki dodon kunnenta. Kafin ta wani yunƙuri ta ji muryarsa ta ƙara dukan dodon kunnenta ya ce, "Me yasa biki tura min abin da nace ki tura min ɗazu ba?" Ruki ta shagwabe baki kamar yana gabanta. Cikin wata iriyar murya wacce bacci bai gama sakinta ba ta ce, "Sir, mantawa ne, amma na yi tun ɗazu da na dawo gida." Yana danne abin da yake ji a yadda ke masa magana ya ce, "Okay, rai ne yasa biki tura min a lokacin da kika gama ba?" Ruki ta sake wani numfashi da yasa ya Arab ɗaukewa daga kunnensa. Saboda irin abin da ya ji ya fita ta saƙon bai iya gane wani yanayi yake ciki ba. Sai jiya da murya da ke kashe masa jiki tana cewa, "Hello, hello, sir, baka ji ne?" Cikin dauriya AAR ya mai da wayar kunne ya ce, "Okay, ki turo min yanzu." Ruki ta ce, "Na fa ce ka yi haƙuri." Ya rintsa ido ya ce, "Okay, right, na ji, ki turo min yanzu." "Sir, bacci fa nake." AAR bai rintsa ido, yana jin za ta iya sa waya abin kunya ya ce cikin ƙaguwa, "Ina ruwana, ni da ki tura min yanzu, idan ba haka ba wallahi sai ranki ya ɓaci." Daga haka ya kashe wayar yana sauke numfashi kamar wanda ya gudun tsere. Ruki ta sauke wayar ta bi ta da kallo tana hararar wayar jin abin da ya faɗa mata. Ta tura baki gaba ta miƙe da ƙyar ta ɗauko laptop ɗin da ke kan side drawer domin tunda ta gama aikin ta ajiye ta. Ta buɗe sannan ta shiga ta fara tura masa. Tana gama ta rufe ta koma ta kwanta. Iya Arab ko yana nan zaune yana tunanin abin da ya ji muryar Ruki. Gaba ɗaya ji hankalinsa ya tashi. Yana nan zaune yana jiran ta turo masa. Gan ta turo masa yasa ya buɗe ya fara aiki. Amma gaba ɗaya abin da yake ji ya fara fin ƙarfinsa. Da ƙyar ya samu ya ƙarasa. Sai ya rufe miƙe ya shiga toilet, yana fitowa ya kwanta akan gado. Ya rubda ciki yana jin wani iri. Sai da har yanzu muryar ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa. Take rintsa ido ko zai ji ya daina ji. Amma sai ji kamar yanzu yake cin muryar tata. Haka ne ya rintsa ido yana mamakin me ke shirin faruwa da shi ne. Ahmad Aliyu Arab, aka AA Arab. Mu je zuwa dai. Baba Asabe da daga sun kusa zuwa gida, saboda ba ta so kowa ya fahimci halin da ake ciki. Ta goge hawayen da ya ki tsaya mata a fuskarta. Tana kallon Malam Auwalu da shakakkiyar murya ta ce, "Malam, don Allah kaka faɗa kowa wannan abin da ya faru." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Malam Auwalu ya juyo yana kallon ta ya ce, Asabe kenan. Ai shi abin duniya baya taɓa ɓuya. Kin san kina jin kunyar mutanen kika bar aiki ta lalace? Na san wa kike gudun kar ya ji ko? Abin da Zaliha ta aikata ko? Idan ma ban faɗa wa kowa ba, to kin san shi ciki ɗan dama ne, duk mun daren daɗewa zai fito ko? Saboda haka idan kika ƙara yi min magana, wallahi Asabe zan ci miki mutunci." Daga haka ya juya yana rintsa idonsa wanda ya kaɗa ya jajir saboda ɓacin rai. Baba Asabe ta juyar da kanta gefe tana mai danne kukan da ke son kubce mata. Lallai Zaliha ta jawo mata abin kunya. Ita ko mai ta aikata haka Da wannan ƙaddarorin ke zuwa mata ɗaya bayan ɗaya. Bata fita daga wannan ba, wata mata ƙara shigowa. Ita dai Zaliha ta takure waje ɗaya, sai ajiyar zuciya kuka take saukewa. Ta kasa dawo cikin haihuwa ne a jikinta. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara magana a cikinsu. Kowa da tunanin da yake yi. Bayan sun sauka, Malam Aule ya ba mai NAPEP ɗin kuɗinsa. Su ne shige cikin gida, jikinsa na rawa kamar me. Ya bi Baba Asabe da Zaliha. Ita ma Baba Asaben gaba ta kasa jurewa. Don haka ma bata jira Zaliha ba, ta gaba abinta. Tana mai danne abin da take ji a ranta. Jiki ba ƙwari ita ma Zaliha ta biyo bayan Baba Asabe. Tana jin kunyar duniya ta taru a kanta. Malam Awali yana shiga gidan da ɗakin su ya shige ya rufo ƙofa. Ya kwanta kan katifa sai yana sauke numfashi. Kankace mai zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Ya rintsa idansa yana ambatan sunan Allah. Sai ga hawaye share share kamar wani ƙaramin yaro. Saboda Allah ya gani bai taɓa tunanin akwai wannan ƙaddara a cikin rayuwarsa ba. Domin abin ya zo masa a bazata. Shi kuma Asabe ita ce ƙaddararsa. Bai san wani irin hukunci ya kamata ya yanke mata ba. Ga ƙarin baƙin cikin. ‘'Ya'yan nata ma an sako su duka biyun. Iya Bilkis ce kawai take ɗakin mijinta. Amma gaba ɗaya su biyun an sako su. Suna zaune riɗa-riɗa da su a gida. Bata san wannan baƙin cikin ma yana ransa ba. Shine ita ma Zaliha ta yi cikin shege. Kuma ya san duk Baba Asaban ita ce ta jawo komai. Tunda da bata nuna wa Zaliha hanyar son kuɗi ba, da kula samari ba, da bata yi cikin nan ba. Take dafe kansa yana ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita kawai yake maimaitawa. Asabe ta cuce shi, ta zalunce shi, ta wahalar da shi, ko kuma ma ya ce tana kan wahalar da shi ɗin. Shi kuwa me zai yi mata ya huce wannan baƙin cikin da ta cusa masa? Gaba ɗaya ilahirin jikinsa karkarwa ya ɗauka. Ya jima a haka bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a haka ba. Bai san ma bacci ya ɗauke shi ba. Sai da ji kiran sallar farko na asuba sannan ya tashi da ƙyar yana jin kansa na masa ciwo kamar me. Ga zazzaɓin har yanzu bai sake shi ba. Domin da bin bango ya tashi ya fita tsakar gida domin zuwa bayi. A ɓangaren su Baba Asabe kuwa tana shiga falonta. Direct ɗakin ta shige bata ma fita kan su Lawisa ba da ke musu sani da zuwa ba. Gana bata yi musu magana ba ta shige ɗakin ta yasa suka gane lalle ba lafiya. Suka bi ta da kallon. Sai kuma suka mai da kallon su kan Zaliha wacce ta shigo yanzu kanta a ƙasa. Ta zauna a falon ganin suna kallon ta yasa ta miƙe ta shige cikin ɗakin jiki a sanye. Mardiya da bakinta baya shiru ta ce, "Sannu Zaliha, kun dawo, me aka ce yana damin ki?" Duk ta jira mata waɗannan tambayoyi. Zaliha ita dai bata kula ta ba har ta shige cikin ɗakin. Ta tarar Baba Asabe tana zaune bakin gado tana share hawayen da yake tsaya mata. Zaliha ta tsaya daga bakin ƙofar ɗakin ta kasa shiga ciki saboda irin kallon da ta ga Baba Asaben tana yi mata. Baba Asabe kallon ta kawai take yi. Tana jin yadda zuciyarta ke neman yin bindiga saboda abin da ya zo mata a yadda bata zato ba. Wai Zaliha da ciki, cikin ma na shege. Yanzu iyar da ta ɗauki son duniya ta ɗora mata, shin ta janyo mata wannan abin kunyar? Take ta miƙe daga inda take zaune, zuciya ta ɗebe ta. Ta yau kan Zaliha, ba ta wata wata ba, ta janyo ta zuwa cikin ɗakin. Tana kallon Zaliha ido a waje. Cikin wata iriyar murya wata Zaliha ba ta taɓa ganin Baba Asaben da ita ba ta ce, "Uban waye miki wannan shegen cikin, Zaliha?" Ta faɗa tana ƙara shaƙe wuyan Zaliha. Zaliha da ta ji shaƙa, wadda ta kusan tafiya da numfashinta, ta sa kuka da ƙyar saboda yadda numfashinta ke barazanar barin jikinta ta ce, "Babanmu, wallahi ni ma ban sani ba." Baba Asabe ta ƙara shaƙota tana zawo ido waje ta ce, "Ba za ki faɗa min ba sai na sumar da ke a ɗakin nan?" Ta faɗa tana ƙara damƙe wuyan Zaliha. Zaliha ta fara kakari tana girgiza kai. Baba Asabe ta ce, "Wallahi Zaliha, idan biki faɗa min wanda ya miki wannan shegen cikin ba, wallahi kashe ki zan yi na binne ki babu wanda ya sani." Zaliha tana girgiza kai ta ce, "Da gaske nake babanmu, wallahi ban san wanda ya min ba." Baba Asabe ta kwanta da ita a ƙasa. Tana ƙoƙarin hawa kan ruwan cikin Zaliha. Gana haka yasa Zaliha ta sa ihu. Mardiya da Lawisa suka shigo ɗakin da gudu jin hayaniya. Hakan yasa suka shigo. Gani abin da ke faruwa, Baba Asabe tana ƙoƙarin hawa ruwan cikin Zaliha. Yasa suka riƙe ta suna cewa, "Lafiya babanmu, me ya faru?" Baba Asabe tana huci ta ce, "Ku ƙyale ni, yau sai na kashe yarinyar nan ko na huta da wannan baƙin cikin da nake ciki." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaura ƙafarta akan ruwan cikin Zaliha. Zaliha ta riƙe ƙafar tata tana sakin wani irin kuka tana ƙoƙarin Baba Asabe ta yi haƙuri. Za ta faɗa mata ko ma wane ne. Lawisa da ta kasa fahimta me ke faruwa ta ce, "Wai me ya faru ne baba mu duk kun yi shiru?" Ta faɗa tana jiran su ba ta amsa. Baba Asabe ta sa kuka ta ce, "Wannan yarinya da ke gani abin kunya ta jawo mu. Ashe wannan jinya da take yi ba komai ba ne ba, ashe ciki ne da ita." Ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Mardiya ta sa ihun salati tana sakin Baba Asabe. Jikinta na sanyi tana dafe ƙirji ta ce, "Ciki kuma babar mu?" Baba Asabe ta ce tana kallon Zaliha wadda ta takure a waje ɗaya. "Wallahi ba za ki taɓa jawo min zagi da cin mutunci a wurin makiyana ba. Ko ki faɗa min wanda ya miki wannan shegen cikin ko kuma in kashe ki in huta." Ta faɗa tana ƙara yawa kan Zaliha. Zaliha ta sa ihu tana matsa baya ta ce, "Zan faɗa, zan faɗa babar mu, don Allah kake kashe ni."
Baba Asabe tana huci ta ce, "To ki faɗa min, ina jinki." Zaliha ta ce, "Alhaji Tanko ne." Ta faɗa tana rushewa da kuka. Take Lawisa ta sa salati. Ita ku Baba Asabe ta ma kasa tuno waye Alhaji Tankon da Zaliha ta faɗa mata, bari har ta gano shi. Sai da ta ji Mardiya na cewa, "Kar dai wani tsohon saurayin naki da jiki da jijiya." Zaliha ita dai ta yi shiru tana rera kuka. Lawisa ta karɓe da cewa, "Ba dai wanda ke kawo mana tsire da daddare kullum ba?" Mardiya ta ce, "To idan ba shi ɗin ba waye shi? Shi dai ɗin dai." Lawisan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke yanzu Zaliha, me zaki samu jikin wannan tsohon da kika bashi kanki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama dan iska ne tsohon banza ba mu sani ba." Mardiya ta ce, "Sosai ma. Wallahi na rasa ma me zan ce saboda takaici." Sai a lokacin Baba Asabe ta yi magana tana kallon Zaliha ta ce, "Yanzu wani tsinanin tsohon banzan Zaliha shi ne kika ba wa kanki wannan ƙazamin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ta sa kuka ta ce, "Allah ya isa tsakaninmu da shi. Insha Allah sai an yi wa ‘'yarsa abin da ya mana, kuma wallahi sai an zubar da wannan tsinanin cikin, sai dai malam ya abin da ya ga dama." Daga haka ta koma kan gadonta ta zube tana rusa kuka. Mardiya ta haɓe baki ta koma falo. Lawisa ce ta kalli Zaliha ta ce, "Ta so mu je falo ki kwanta." San ta kalli Baba ta ce, "Gaskiya babanmu zubar da cikin nan za a yi." Baba Asabe ba ta magana ba saboda takaici. Ko sunan cikin da aka ambata, wani irin baƙin ciki ne ke taso mata. Zaliha kasa tashi ta yi, kuka kawai take yi. Da ƙyar Lawisa ta kawo mata suka fito daga cikin ɗakin zuwa falo. A ɓangaren Umma kuwa bata san me ke faruwa ba, don bata san ma sun dawo gidan ba, tunda tana ɗaki lokacin da suka dawo ma, don har sun fara bacci. Sai da ta ji ihun Zaliha da hayaniyar da ke fitowa daga ɗakin Baba Asabe, sai ta miƙe da kwanciyar take tana jin gabanta na yawan faɗuwa. Da tunanin me ke faruwa, Amina da ke kwance akan katifas ita ma ta ji ihun Zaliha. Hakan ya sa ta tashi tana kallon Umma da ke salati ta ce, "Umma, lafiya kuwa? Baki ji ihun kuka a ɗakin Baba Asabe ba?" Ta faɗa tana kallon Umma. Umma ta kalli Amina ta ce, "Na ji Amina, ko lafiya? Allah dai ya sa lafiya." Kafin su yi wani yunƙuri suka ji Baba Asabe na cewa za ta kashe Zaliha idan bata faɗa mata wanda ya mata ciki ba. Tun da dare ne kuma da ƙarfi Baba Asabe ta yi magana yasa suka ji. Umma na jin haka ta dafe ƙirjinta da ya buga mata lokaci ɗaya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, yanzu dama abin da ya samu Zaliha kenan." Karab ita ma a kunnen Amina. Take ta ma gaban ta ya faɗi ta ce, "Umma, kin ji abin da na ji kuwa?" Umma ta ce, "Kwanta Amina, sai da safe." Amina ba ta yi musu ba, ta koma ta kwanta, amma gabanta bai daina faɗuwa ba, jin abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Umma ita ma kwanciya ta yi, amma dai ba bacci take yi ba. Baccin ya kasa zuwa mata a wannan dare. Yan sai da Asabe ta jawo kanta abin kunya, ta sa ita ta ɓata tarbiyyarta a banza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Take ta ji tausayin Malam Awali ya kama ta, ta san ji shi ma ya ji, inda da shi aka je asibitin. Ko a wani hali yake ciki oho. Saboda ta san duk iyaye na gari duk wanda ya ji wannan abu dole hankalinsa ya tashi. Da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke ta saboda tunani. Malam Awali yana kan sallah yana ta addu'a, domin sallama bai samu ya fita zuwa masallaci ba, saboda zazzaɓin da ya rufe shi. Har wajen ƙarfe 8 bai iya tashi ba, yana kwance akan katifarsa ya rufe duka jikinsa da bargo har kansa. Umma ta shigo ɗakin da sallama a bakinta. Ta ajiye masa abin karyawarsa a tsakiyar ɗakin. Ta ƙarasa gaban katifarsa tana kallon sa. Ita dai ta san ba lafiya ba, tunda ta ga Malam Awali a kwance a wannan lokaci. Malam Awali yana jin ta don ba bacci yake yi ba, amma kuma ya kasa tashi. Ta ƙara kiran sunansa, ya buɗe kansa daga cikin bargo yana kallon ta da idanuwansa wanda suka sauya daga fari zuwa ja. Jan ma irin jajir ɗin nan. Ganin idonsa sai da Umman ta tsorata, saboda ba taɓa ganin sa cikin wannan yanayi ba. Amma ta daure ta ce, "Lafiya malam, na ganka a kwance?" Ta faɗa da tausayawa. Malam Awal da ƙyar ya ce, "Maimuna, ban da lafiya ne." Umma ta ce cikin alhini, "Allah ya baka lafiya malam." Malam Awal ya ce, "Amin." Umma ta ce, "Ka sha magani kuwa?" Malam Awal ya girgiza mata kai alamun a'a. Umman ta ce, "To ka taso ka ci abinci, in yaso sai in ɗauko maka maganin ka sha." Malam Awal ya ce, "Ba zan iya ba Maimuna." Umma ta ce, "Daurewa za ka yi malam, ka tashi, ko iya kunu ne sai ka sha, in yaso sai ka sha magani." Da ƙyar Malam Awal ya iya tashi da kwancen da yake. Ya karɓi kun da take miƙa masa, ya karɓa ya sha kaɗan ya ce, "Ya ishe ni. Ka daure ka ƙara malam." Yana girgiza mata kai ya ce, "Ya isa Maimuna, kar ne amai." Umma ta karɓa ta ajiye a gefe ta shigo tana kallon Malam Awalu, gani ya koma ya kwanta. Ta sauke numfashi ta ce, "Allah ya sauwaƙe malam." Sai ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Malam Awalu ya kiran sunanta. Umma ta juya tana kallon sa, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Maimuna, kin ga ashe Zaliha ciki tai." Ya faɗa yana rintsi ido. Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban ji daɗin wannan abban malam." Malam Awalu ya wani murmushi ya ce, "Asabe ta cuce ni Maimuna.
Ta cuci ‘'ya'yana, ta ɓata musu tarbiyyarsu. Ya faɗa yana sakin wani irin murmushi. Umma ta ce cikin kwantar da murya, "Haƙuri za ka yi, malam." Malam Auwalu ya ce, Maimuna kenan, baki san me nake ji bane shi yasa." "Na sani malam, amma don Allah kar ka sa kanka damuwa, kar wani ciwon ya kama ka." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Malam Auwalu ya je da kai bai ce komai ba. Umma ta ce, "Ka ji malam." Malam Auwalu ya gyaɗa mata kai kawai bai ce komai ba. Ta fice daga ɗakin tana ƙoƙarin danne kukan take riƙewa domin kada ya kubce mata. Malam Auwalu ya ƙura waje ɗaya ido yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe saboda abin da yake ji. Shi sa aka ce idan baka dace mace ta gari ba, to rayuwarka akwai gyara. Kunci da damuwa yanzu ka fara shi. Samun mace ta gari shine zai sa ta ba wa 'ya'yanka tarbiyya. Yanzu wa gari ya waya. Asabe duk abin da ya ƙare a kanta. Idan za ta karatun ta nutsu, to yanzu ne ya kamata ta yi shi. Dama shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Ga dai rayuwar 'ya'yan Umma tana neman inganta. Ke kuma ta yaranki tana neman tarwatsewa. A wanda ya ce tukunya wani ba ta fasa ba, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.